Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Halin mutum kashi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Tashi, tashi Shatu, yarinya na haihuwa za ta yi. Ai tun kan ya kai aya ta yi zumbur ta miƙe ta yi waje. Ya dana lambar likitan da yake duba ta ce sada a asibitin uwani ta naƙuda. Yadda suka tsara haka suka yi, a ɓoye suka saka uwani a cikin mota. Aisha ta fito bayan wasu mintuna tana raki irin na mai haihuwar gaske don ma'aikatan kar su zargi wani abu. Cikin sa'o'i 3 uwani ta haifi jariri namiji jajir da shi, sai da cikin minti 2 wani sabon ciwo ya kuma zuwar mata. Mintuna 10 tsakanin ta kuma haifo yar bebi mace, kalarta da ɗan duhuwa, bata kai namijin haske ba. Babu wanda ya taɓa zaton yan biyu ne a cikin uwani duk da girman cikin kuwa, kuma ko a scanning ma bai nuna biyu ba ne. Wannan wata ƙudura ce ta Allah subhanahu wata'ala da ya ɓoye ajiyarsa. Ko da likitan ya nuna mata su, hawaye ne suka gangaro daga cikin idanuwanta. Ba na ciwo ba ne, na ƙauna, irin wadda baki ba zai iya furtawa ba ce. Ta jingina da kanta a bango tana kallon yaran guda biyu. Habib ya shigo cikin ɗakin a rikice tun an ce masa in biyu ta haifa, namiji da mace. Bakin sai ya kasa rufuwa wurin ambaton Allah da hamdala. Allah mai kyauta mai ƙari. Sannu uwani, sannu, Allah ya miki albarka, ya biya ki da mafificin alkhairi. Na rasa ina zan fara miki godiya. Rungume jaririn yayi a ƙirjinsa yana fitar da hawaye na farin cikin samun yara guda biyu a lokaci guda. In ba Allah ba, waye zai maka? Amma ƙofar ɗakin Hajiya Aisha ta cikule ta tsaya cak, tana kallon yadda Habib yake ta rawar kai da ƙafa saboda uwan ta haifa masa jarirai. Yau abin da take so gashi ta samu, amma ƙasar ranta ta kasa nuna jin daɗinta. Tana kallon yadda baba yake kallon uwani, zuciyarta ta fara ƙuna kamar da gawayi. Shatu, Allah ya yi, ki shigo ki duba yaran nan, naki ne, nawa ne na a'a ba nata ba ne, namu ne ni da kai, aikinta ya ƙare. Da uwani da Habib duk sai suka yi sak. Habib yana mata kallon yaya haka, uwani na mata kallon kar ki raba ni da su. Habib ya kawar da zancen ba, bara na kira su Hajiya ne ce musu kin sauka. Ba yanzu ba baba, bari a sallame mu mu koma gida. Yadda za su same mu a can, a nan za su iya ganewa fa. Haka ne zancen ki. Kwana 2 aka ba su sallama. Ranar zan koma gida, Habib ya sanarwa Hajiya batun haihuwa. Hajiya ta yi ta faɗa me yasa bai gaya mata tun shekaran jiya ba sai yau. Abi ne ya sako da ita da ya nuna mata hoton jariran cikin shiga iri ɗaya ta kalar blue. Masha Allah, gwanin ban burgewa. Ai sai Hajiya ta fashe da kuka tana shafa kan sikirin ɗin wayar tana hawaye a fili ta ce, Alhamdulillah, Allah mun gode maka, kai ne abin godiya. Baba, jira ya ƙare, tabbas mai haƙuri ke da riba, yau ga 'ya'yan baba da Aishatu. Ba gashi ba yanzu da lokacin zuwan jikokin nake yi gashi ya kawo miki ango ne kuma amarya. Dariya suka yi duk su biyun tare da somu kiran saura domin su gaya musu an samu ƙaruwa. Bayan komawarsu ta yi wanka da ruwa mai zafi sosai ta shirya, sai ga ta fito fes da ita asalin mai jego. A kwance take jariran a gefenta tana musu murmushi, tana jin ƙamshin jariranta. Aisha ta shigo ɗakin da takalmin dutsen zuciya. Jaka hannunta ta jefa mata. Ki tashi an gama. Nan aka haife su sun zama nawa. Ke ki shirya ki tafi gobe. Ga kuɗin da na miki alƙawari na biya ki, na baki abinci, na baki sutura, na baki mafaka. Amma kin ga waɗannan yaran ba naki ba ne, nawa ne. Uwa ne ta samun kuka tana kallon ikon Allah. Yanzu da gaske raba ta za a yi da su? Ba su sha nononta ba fa. Ta yaya za su rayu? Kina kallon su kina kuka, zan ɗauke su na tafi da su, an fara zuwa barka. Shi yasa ma ba za ki fita yanzu ba, amma da farar safiya za ki tafi. A hankali uwan ta ɗauke su ta sumbaci goshinsu. Hawaye ba su zubo mata ba daga cikin idanuwanta ba. Ba iya kuka ba ne, har da juyayi. A lokacin Habib ya shigo don su Hajiya da Sa'ad da Husaina sun iso, har da 'yan biyu Hassan da Hussein. Sai ya yi tabas ganin abin da yake faruwa. Aisha, wannan ba yarjejeniya ce kawai ba, wannan rayuwa ce. Ke kika buƙaci hakan, amma dole ki ƙara mata lokaci. Wannan ba tukunya ba ce da za ki karɓi abinci ki kawar da wuta ba. Aisha mamakin Habib take cikin ranta ko cewa take, ko da yaran nan nawa ne, amma yarinyar na ƙoƙarin sace zuciyar mijina. Bata ƙara cewa komai ba, ta ɗauke yaran ta fice da su. Uwan ta haɗe kai da gwiwa ta saki kuka mara sauti. Ko ina a jikinta rawa yake kamar yadda aka jona lantarki. Jikin Habib ya sanyi, gaskiya akwai rashin adalci a lamarin. Ko babu komai, uwa ce a gare su, ita ce ta ɗauki cikin nasu tsawon watanni 9 ta haife su. Ki yi shiru don Allah, kar ki je wani ciwon ya kama ki. Zan yi mata magana anjima za a dawo miki da su.
Ki daina kuka, kin ji? Bata iya bashi amsa ba, haka ya tashi ya fita zuciyarsa babu daɗi. Tun kan Aisha ta sauko, Rukayya ta tashi ta taro su, tana ta farta tafarkalla tana santin yaran. A matattakala ta ƙarshe Hassan ya rufe amshi yaran yana dariya. Hajiya, waɗannan yaran suna kama da Hamma sosai, masha Allah. Hussein ni ma fa sun ɗauko idanuwa na. Aka sa mai dariya aka dinga karɓar yara. Wannan ya kama, wannan ya tafe. Sai da suka gama Hajiya ta amshe su. Barakallahu baba, Allah ya raya mana. Sakkai a lokacin da na haife ka. Sai dai idanuwan nan ba naka ba ne. Addasina ta ce, ashe dai za mu ga 'ya'yan babban abi da Hajiya? Haƙuri ya yi rana, Allah ya raya mana bisa suna yi musu albarka. Kowa ya amsa da amin. 'Yan barka suka dinga zuwa ta yasa barka da ƙaruwa da aka samu. In suka yi kuka a basu zamzam wanda aka zuba dabino a ciki. Hajiya ta yi Aisha ta basu nono tana dojewa, wai kunya take ji. Ba su samu zarafin mutane ba sai magariba aka yi musu wanka aka shirya su. Sai kamshin sabulu da turaren jarirai suke yi. Aisha, a kai mata su ta basu nono. Na san yunwa suke ji fa. A'a, za a basu madara, ba na son su sha nononta. Ka san an ce nonon uwa na da tasiri sosai a gun 'ya'ya. Ba na son su saba da ita. Amma kin san suna da buƙatar ruwan nono ko? Ko don su yi ƙwari ko? Haba man Habib, ya kake tunana ta magana ɗaya? Na gaya maka za a ba su madara. Shiru yayi. An ba su madara sun ƙi kamawa, ga kuka suna yi sun cika gidan da kuka. Zuciyar uwa sai tsalle take yi tana kaiwa da kawowa. Kamar za ta yi kukan ita ma haka ta dinga zarya. Ba ta son ta fita ta yi wa Aisha laifi. Amma kukan yaran na cakan mata ƙahon zuciya. Tana da buƙatar ta shayar da su. Hannun da dafa a ƙirji ta tsaya tana jin wani iri. Habib ne ya shigo da sallama ya miƙa mata yaran. Da sauri ta karɓa tana hawaye. Tuni ta zauna ta gyara zama ta soma shayar da namijin. Fuskarsa ta ƙara yin ja saboda kuka. Macen kuma sai ajiyar zuciya take saukewa. Ta sa yatsa a baki tana tsotsa. Da shauƙi yake kallon su ta manta ma da shi a wurin ta soma shayar da yaron sai ta burge shi. Lallai soyayyar ɗa da uwa sai Allah. Tana ɗaukar su suka yi shiru. Fita ya bar musu ɗakin. Ana gobe suna Aisha ta gama ɗaura makamin yaƙinta ta gama shirin ko ta kwana yau sai uwani ta tafi. Uwani na zan tana kallon ƙasa tana auna rayuwarta tun tasowarta. Har kawo yau babu wani abu da ta riska. Amma alhamdulillah ko iya numfashin da take shaƙa ma ni'ima ne. Ko ɗanin yaron da Allah ya ta zama silar zuwa su duniya shi ma ni'ima ne a gare ta. Babu abin da za ta gaya wa Allah face ta gode masa. Fatanta ta samu ta warke. Allah ya haɗa ta da danginta ita ma. Ta sami ilimi na arabi da na zamani. Ta lura a duniya ne in baka da ilimi kowa kallon sakare yake yi maka. Kuma ba kowa bane kai. Jakar kuɗin ta kuma kalla tana ayyana abin da za ta yi da su ta inganta rayuwarta. Dole ne ta ɗauki ƙaton dutse ta ɗora a ƙirjinta. Ta rabu da yaran duk da ba ta son haka. Ki tashi ki shirya za ki tafi yau. Tana kaiwa aya ta bar ɗakin. Uwa na kuwa ba ta da wani karsashi. Ta rasa me yake mata daɗi. Kallon su kawai take tana shafa fuskar su. Fatunan tasu luwai-luwai. Sai dai kan dare sun soma zazzaɓi. Da farko ta yi zaton ko don sabuwar haihuwa ce, daman za su yi. Amma kafin dare jikin nasu ya ƙi daɗi. Don suka fara kuka mara sauti saboda gajiya da kukan da suka yi suma ɗin. Allah ya kawo Habib ya kira likitan su da gaggawa. Ba jima ba likitan ya zo ya duba su. Hajiya Aisha da Alhaji Habib, kuna saka cifa, yaran da suna buƙatar nonon uwa sosai. Jikinsu ba zai karɓi madara ba yanzu. Idan ba kula da su ba za ku iya rasa su ko ku ja musu wata illar. Kun ga kenan an yi ba a yi ba. Duk wani wahalar da kuka sha kafin ku same su, sauri ya haifi nawa. Habib ya zuba wa Aisha ido masu ladabtar da marasa ji. Ta makale da bango tana karewa jariran kallo yadda suke karkarwa a cikin bargonsu. Uwani masu ɗin take kallo idanuwanta cike tab da hawaye, amma kamar kullum babu murya, babu ƙorafi. Aisha ta yi shiru na ɗan lokaci cikin zuciyarta kamar an cire mata wani abu, amma babu yadda za ta yi, dole ta amince. Ta zauna har su warke su yi ƙwari, ta tafi daga baya. Ba a yi suna ba saboda rashin lafiyar su. Bai sauya musu suna ba, ya bar musu Hassan da Husaina. Hajiya kullum sai ta zo ta duba su, haka ma sauran 'yan uwan nasa. Tun bayan rashin lafiyar uwani ta soma zama da su sosai. Babu masu zuwa sosai, amma idan an zo za a karɓe su. Babu wanda ya san da zaman uwani a cikin gidan, daga masu gidan sai ita. Ko samari sun ɗauka an kawar da lissafin uwani ne, ba san tana cikin gidan ba. Na ta'ala kuwa likafa ta ci gaba, kuɗaɗe sun zauna mai. Yana cin yana ƙoƙarin siyan gida mai ɗakuna biyu ko uku su tare a can shi da Mari.
Wadda ke da yaron ciki a halin yanzu. Kuma ya je Ciroro sau ɗaya aka gaya musu ƙarya da gaskiya akan Uwani. Amma da ke ɗan duniya ne, maimakon ya ce ya ganta, sai ya tsit ya gama harkokinsa ya bar garin tare da basu kuɗi. Uwani ta soma basu nono, tana goya su, tana shayar da su. Suna kallon tana kallon su da irin murmushin nan da jarirai ke wa iyayensu kawai. Habib na lura da komai, ko da bai faɗi ba, zuciyarsa na karantar gaskiyar yaran sun fara gane uwarsu. Ba ta jini ba, ba ta rai ba. A kullum idan uwan ta jingina da bango, yaron a gefenta tana sauke numfashi kamar tana ƙoƙarin cewa, kada ku karɓe su daga gare ni, ina son su. Da misalin ƙarfe 10 na dare, uwan ta fito don samun ruwan ɗumi. A lokacin Aisha na zaune ita kaɗai a falo tana kallon tangamemen hoton Habib da na jariran da aka ɗora a bango. Gan take uwa na ɗauke da wani abu da ta ita ta rasa. Wannan karin a haushi kawai take ji, ba tsoro ne ba, tsoron rasa jariran da mijinta. Uwan ta wuce ta bata sani ba har ta je ta dafa ruwan ta dawo. Bata lura da ita ba. Sai ta kasa tafiya ko babu komai. Damuwar Aisha na da alaƙa da ita. Sai dai kafin ta yi magana ko ta je inda take, ta ji shigowar Habib. Sai ta yi sauri ta laɓe a gefe. Yaya na ganki aka Shatu? Habib, zauna, ina so in yi magana. Samun wuri ya zauna yana fuskantar ta. Bai gamsu da yanayin da ya ganta ba, hakan ya saka ya shafa fuskarta. Ya riƙo hannunta cikin nasa. Ina jin ki, Rigimatu. Ta ɗan harare shi kamar yadda ta saba idan ya kira ta da wannan sunan. Kawai uwan jita tana son ta ji me za su tattauna, babu mamaki hakan ya shafe ta da rayuwarta. Habib, ya kamata a gyara al'amarin nan da wuri. Ta faɗa da muryar da ke cike da natsuwa, amma da wani irin sauti na yanke hukunci. Habib ya yi mata ƙuri da ido yana sauraron ta har ta kai aya. Me kike nufi? Ban yarda da yarinyar nan ba. Akwai mugunta da keta a tare da ita. Ko ma me ke kika zaɓe ta? Amma me yasa kika faɗa haka? Na lura so take ta daure zuciyar yaran nan gare ta kawai. Kana lura ka fara son ta yadda kake binta da kallo. Idan ba mu ɗauki mataki tun yanzu ba, wannan yaron ba zai gane waye asalin mahaifiyarsa ba. Habib ya yi shiru na ɗan lokaci kafin ya samu zarafin yin magana ta riga shi. Na san me zaka ce, cewa zaka yi shayarwa. To sai dai a nemi wata uwa ta shayar da su. Ka bar uwa ta tafi, ka ƙara mata kuɗi. Amma ina son ta bar gidan nan har abada. Dafe ƙirji ta yi cike da fargaba, ba ta son a raba ta da yaran nan, tana son su. Aisha, wata nawa ya rage su cika watanni 6? Ki haƙuri ki bar ta. Ni ba son ta nake yi ba, ke kin sani, ke nake so kawai. Kin sani ba aji na bace, ina tausayin ta ne kawai. Daga wannan ba ni da wani haɗi da ita. Ki daina saka wa ranki zan yaudare ki na aure ta. Shin ta yi miki kama da kalata? Ba ta da ilimi, ba ta da wayewa, ba ta magana, ai kin ga babu haɗi. Ina son ki kwantar da hankalinki. Jin haka sai Aisha ta ji sanyi a ranta, ta kuma yadda ba son uwa ne yake ba. Ne ya samu ya janyo ta jikinsa yana rarrashinta. Ya faɗa hakan ne don uwan ta samu sauƙi daga Aisha. Uwan ta share hawaye suka soma yi mata fareti a saman fuska. Ashe ita kaɗai ke haukanta, baya son ta? Sallaɓawa ta ta hau sama tana kuka. A daren ta yanke wa kanta hukuncin abin da za ta yi ya zame musu maslaha dukkansu. Yaran ta ɗauka a karo na ƙarshe ta kwantar da su kan ƙafafuwanta tana shafa kansu. A hankali ta sauke numfashi, idon ta cike da ƙwalla, da ƙaramar murya mai nauyin gaske ta ce, "Zan tafi, amma da soyayya ku a cikin raina, ba zan manta da ku ba." Yaran suka kalle ta kamar suna jin ta, suka kama yatsanta ɗaya, ɗaya kama ɗaya, ta kama hagu. Sakin yatsun suka yi suka kama haɓar rigarta gam. Kawai sai zuciyarta ta tsinke ta fashe da kuka. Ganin uwarsu na kuka, su ma suka sa kukan. Gaba ɗaya suka dinga kuka, babu mai rarrashin wani, abin gwanin ban tausayi. Aisha ta lura in ta yi wa uwa na barazana za ta sadu da ta gudu, saboda ta gane lagwanta na son yaran da take yi. Haka ya saka ta yanke shawarar bi mata ta bayan gida. Ƙoƙarin shaƙo wuyan yaron take yi yayin da uwa ke son hana ta. Sai wuce hannun Aisha take yi amma ba ta da ƙarfi. In na gama da su sai na dawo kanki, kuma na saka abin neman ku a neme ku a rasa, sai dai ku zama tarihi. Dan babu wanda ya san ki sai shi uban gayyar, shi ma zan gaya masa kin gudu da su. Ai ta neman ki amma ko sawun ki ba za a gani ba. Yara sai kuka suke yi, uwa na ta kuka. Tana son ƙwatar yaran, bakinta sai kai kawo yake yi. Tana son furta wani abu a wahale ta ƙara buɗe bakinta ta ce, "Zan tafi, don Allah ki rabu da su. Kar ki musu komai, zan tafi, ina son su gudan jini na yanzu." Ba Aisha ba kawai, uwanin ma da kanta sai ta tsaya cak. Tana tunanin da gaske magana ta yi? Da gaske bakinta ya buɗe, muryarta ta dawo. Aisha ko ta haka ta ci muryar uwani, murya mai sanyi da daɗi. Dama kina magana duk tsawon wannan lokacin, raina mana hankali kike yi?
Da sauri ta girgiza kai ta share hawayenta ta ce, "A'a, yanzu ne, alhamdulillah, Allah na gode maka. Anta Aisha, karki musu komai, zan tafi wallahi. Ki tuna wahalar da kika sha kafin ki same su. Ni ba na son mijinki, ki daina ganin ko soyayya miki, ba na son shi. Zan tafi amma ki min alƙawarin kulawa da su. Baki saki ga min abin da zan yi ba. Ni ma ina son nasu amma na fi son mijina da su. Na yadda za ki tafi amma ki sani ba na son a kai safiya baki tafi ba. Ba na son na wayi gari na ganki a cikin gidan nan. Ina so ki bar nan garin gaba ɗaya. Ki tafi can wata duniya ko kuma ki koma garinku. Wallahi wani idan na farka na ganki a cikin gidan nan, guba kawai zan zuba muku duk ku mutu kowa ya huta." Uwan ta zawo idanuwanta waje cike da tashin hankali. Tunanin take yi, anya ko Aisha na da hankali? Anya ta san me take yi kuwa? Babu dole za ta tafi, amma tana fatan wata rana Allah ya haɗa ta da yaranta. Bayan nan Aisha ta fice daga ɗakin ta bar uwa cikin zulumi. Tsakar dare ta buɗe ƙofar bayan ta gama haɗa kayanta tsaf. Misalin ƙarfe 1 ta ɗauki ledar kayanta ta kai ƙasa. Ta koma ta ɗauki yaran ta kai su falo. Haka ta ajiye su ta shafa kumatunsu ta fice tana kuka. A hankali ta buɗe ƙaramar ƙofa ta fice tana yi wa gidan kallon ƙarshe. Ba zama za ta gane unguwar ba saboda ba fita take yi ba. Kuma ba taɓa jin an ambata sunan unguwar ba. Hawayen da suka zubo mata ta ɗauki ta juya a ranta ce, sai wata rana. Da ƙafa ta tafi, ta yi nisan tafiya kafin ta isa titi. Ga titin wayan, a tsorace take yadda titin ya tsit. Ko kukan karnuka babu. Jiki na kirma ta tsaya a jikin wani signboard ta coge tana kalle-kallen manyan gininnika. Ina za ta, daga ina za ta fara? Wa zai tallafa rayuwarta? Kawai sai ta saki kayan a ƙasa ta tsuguna ta haɗe kai da gwiwa ta saki kuka. Haka ta rakuɓe a jikin bishiya ta shimfiɗa zanin ta kwanta a kai tana kallon taurari ta yi shiru. A tunaninta babu wata mai irin ƙaddararta da damuwarta a faɗin duniyar nan. Ba ta da iyaye, ba ta da ƙanne, ba ta da kawunne da gwaggwanni, ba ta da miji, ba ta da ɗa, daga ita sai halinta. Ita kuwa wace irin baƙin jini gare ta a duniya, waye zai so ta? Waye zai zata a jiki da zuciya ɗaya? Haka ta yi ta saƙe-saƙe har ɓarawo ya ɗauke ta. Washe gari ƙarfe 6 na safe. Ɗiɗi karaɗin motoci da hayaniyar tsarin mutane ke tashi. Almajirai sun soma yin bara yayin da wasu ke takawa, wasu kuma na wucewa, wasu suna cikin mota. Gari bai gama washewa ba, akwai lullumi a yanayin. Da alamun wasu 'yan makaranta ne ake hada-hadar kai su makaranta. Wasu kuma kawai ga su nan dai kowa dai sabgar gabansa yake yi. A hankali na gyara zamana na dinga bin ko'ina da kallo. Na ɗaura ɗan kwali a kaina. Daga nesa kaɗan na hango mai tuya ƙosai, ai na tashi da yunwa nake ji. Na ɗauki ledar kayana na kuma goya ƙaramar jaka kuɗi na a bayana. Ina ta kafkaf da jakata. Mai ƙosai na ƙoƙarin haɗa wutar tuya, ɗaya kuma ta dama kunu. Na gaishe ta amsa ba yabo ba fallasa. Ƙila tare na yanayina ne. Ban damu ban daina damuwa, burina kawai na samu na saka wani abin a cikina. Ƙosai nake so da koko. Ta juyo ta ƙara yawan kallo sama da ƙasa sai kuma ta zumbura baki. Amma da kina da kuɗi ko? Dan bana ba da bashi kuma bana ba da sadaka. Da kuɗi na hajiya. Ta zauna ta ce, bara na soya sai a baki, yanzu na fito sai kin jira. Ina nan zaune tana ta kallon yadda take al'amuranta. Ana ta zuwa ana siya har ta dama kokon nan. Ni ma na sai ƙosan 200, kokon ₦100. Yunwa nake ji, kun san da cikin mai shayarwa. Haka na tashi kan abincin nan na biya ta na kuma yi mata sallama. Ban san ba inda zani ba fa. Ba da kowa a garin Kano, shi ma Kanon yawan ambatanta da Hamma ya dinga yi ne yasa na haddace ta. Sai na yi nisan tafiya na ji duk na gaji, fitsari nake ji ga ƙishirwa. A gefe na hangi wani bawan Allah, na isa kusa da shi na ce, don Allah bawan Allah, ƙishirwa nake ji, ina zan samu? Ya kalle ni kafin ya ce, ki tsallaka can sai ki siya a wancan shagon. To ina zan yi fitsari fa? Wai baƙuwa ce ke? Eh, ban san kowa ba. Ina ne tasha? Ya jima yana kallo na ko tunanin me yake yi oho. Ya ɗan yi jim ya ce min, zan taimaka miki, mu je na sai miki ruwan. Kamar ba zan bi shi ba, amma gangar jikina na bani umarnin na bi shi. Ƙila zan dace ya taimaka min tsakani da Allah. Haka muka tsallaka ya sai min ruwa da biredi. Na koji daɗi na saki jiki na ci na sha ruwa na yi masa godiya. Ya ce da ni, tashi zan taimaka miki, zan kai ki inda za a baki aiki ana biyan ki. Ban iya aikin komai ba, za su koya miki. To na gode yayana, Allah ya saka maka da alkhairi. Ya tasa ni a gaba da muka karya wata kwana, ya tara muna daidaita sahu muka shiga. Na riƙe ledar kayana ƙam da jakata. Na rungume domin na jima ina ji ana gaya min ana sata a birni. Akwai ɓarayi a birni sosai, sai kana kula.
Na yi hada-hadan wannan karatun na riƙe gam a raina, ban manta ba. Musamman lokacin da baba yake shiga birni yake dawa da labarai kala-kala na birni. Yana ba wa matarsa labari, ina saurari a fakaice. Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa salamu alaikum. Masu sauraro, assalamu.